Su ango ɗan baba, amarya Hamida, kai aran shagalinku, dubu na masoya, a yau ba shakku, auren soyayya mun kore tsirko, yanzu zan yi hikaya, kai a shafa ne, mai baitin ni ne, fatan kun gane. Muhammad Ezar ba ni kiɗa ka dokan sauti in kaso. A ɗaura auren soyayya muna ta murna. Hamida ta samu kotar shi ne mijinki. Allahu ya sanya albarka auren masoya. A duk batuna na saba ilahu sarki, akan ya sanya ni kullum nake ta ɗauki, da ɗan hazaƙa da basira domin ma'aiki. I da saƙon makotar Hamida auren soyayya. Dubun salati da aminci da ɗawa oga, abin batula gwarzon nan da baya burga. Idan ana dan rafin dawa ake yi waiga, a raina fansa ne ni gare ka ya za in sauya. Ina Muhammad abokina ka ƙara ƙwazo, bikin Hamida da makotar akai yi manzo. Cikar mafarauci in ya kai ya kama mazo. Allahu ya sanyo albarka ku bar magauta da jayayya. Hamida ‘yar baiwa kin zarce dukan ƙawaye, akwai nutsuwa ga tarbiyya gurin iyaye. Akwan a tashi ranar suna ku bani soyayya. A shafa in kun manta ku ce mai waƙar hikaya. A shafa mai waƙa na zo da zance. Gatan amarya ango ne ku daina shayi, rufin asirin kiki aure ki bar bulayi. Kamar da wasa an sa rana muna tsumayi, a yanzu komai sakso sifili a ɗaura auren soyayya. Cikar muradun mai soyayya a ɗaura aure. Hamida ta zan matar ka rabbana ya hore. Cikin gari ko ƙauye ɗakin amarya jere. Ku rufe sirrin junan ku da kyau masoya. Mai waƙa na zo da zance. Ina abokai da ƙawaye duk ku zo ku taka. Ina Hamida amarya yau muna ta barka. Farin ciki dan baba mukutar muna ta yaka. Gabaitukan nan nema na yau bikin masoya